Matakin ya biyo bayan yadda jama'ar ƙasar ke kokawa da hauhawan farashi na kayayyakin masarufi da suke fama da shi a wajen 'yan kasuwa. Akan haka ne, a wata ganawa ta musamman da 'yan kasuwa, Firaministan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Ouhoumoudou Mahamadou ya yi ƙarin bayani akan matakin da suka ɗauka, yana mai cewa.
Gwamnati ba niyyar shi ba shi kwari 'yan kasuwa, ba niyyar shi ba shi kashe kasuwanci, niyyar shi shi bunƙasa kasuwanci, niyyar shi mutane masu sayan abinci su saye shi a yan prix normal. Mun san da bana shekara ba ta kyawu ba, abinda muka buƙata shine ka farashi shi ta hawa.
To kowane irin tasiri matakin zai iya yi a harkar kasuwanci sannan kuma ga talakawan ƙasar ta Nijar? Musa Sumana shine daraktan kasuwanci a jihar Damagaram.
Gwamnati shi ya yi nashi, ya musu rage, ya kamata su ko ragin da gwamnati ya musu su ma su yi shi dan al'umma, su ma su samu sulhu cikin rayuwarsu, su ma su diba al'umma su rage.
Daukacin jama'ar ƙasa dai sun yi farin ciki da wannan mataki da aka ɗauka, sai dai yan ƙungiyar farar hula na tsoron kada rijiya ta ba da ruwa amma guga ya hana, kamar yadda Sadat Iliya Dan Malam na ƙungiyar MPCR ke cewa.
Idan aka yi wannan, tabbat zai taimaka kwaran gaske wajen kyautata rayuwar al'umma. Amma fatan da muke da shi ne ya zamanto lalle lalle wannan mataki da gwamnati ta ɗauka ya yi aiki. Saboda a Nijar an sa irin wannan matakin na a rage haraji bisa kan kayayyaki, amma ka gani a aikace kayayyakin ba su rage ba.
An dai rage ma sukari kashi 15 daga cikin 100 na harajin da ya kyautu a biya, mai kashi 25 daga cikin 100, fulawa kashi 35 daga cikin 100, a yanda aka rage ma madara kashi 25 daga cikin 100 na harajin da ya kyautu a biya a cikin ƙasa.